A magana ta ƙarshe da nake so in rufe da ita shine maganar abin da ya shafi bandit ɗin nan yanzu da ake. Idan mutum ya kalli a shekara ukun shugaba Muhammadu Buhari, kusan shekara, ina nufin ta shida zuwa ta bakwai, hawansa na biyu, cikin irin wannan lokacin cikin damuna za ka samu cewa yana daga cikin lokutan da su bandit suka fi amfani da shi wajen dadimar mutane. Amma yanzu, Dakta, ku da kuke fitowa daga Abuja da wuraren da za ka ga watakila abin ba an daina ba ne, amma dai kaman na hanya ya yi sauƙi, ba kamar irin na ainihin wato dama. To ta yiwu yana da nasaba guda biyu: in ma ya zamanto su masu harkan ne, wasu daga cikinsu Allah Maɗaukakin Sarki ya fara haskaka zukatansu, suke fahimta cewa shi kansa aikin yana da matsalar da ya kamata su bar shi. Kuma da gaske in kai fira da wasu daga cikinsu zaka da sun faɗa maka yanayin da suke rayuwa a daji, su kansu rayuwar ba daɗinta suke ji ba. In son samu ne, ya kamata su dawo su ci gaba da mu'amala da kowa kamar yadda kowa yake ainihin wato yi. So kaga idan wannan ne, to magana da na faɗa ma 'yan uwa a wata munasaba, na ce masu karantarwa na daga cikin abin da ya taimaka ma da yawa wajen wanda suka shiga ɓanna suna so su tuba suka kasa tuba. Akwai wani abu da yi mana tasiri cewa idan laifi na Allah Subhanahu wa ta'ala ne, haƙƙin nashi ne, to Allah zai yafe. Amma idan haƙƙin yana da alaƙa da bayi, to shi wannan haƙƙin bayi ɗin Allah ba zai yafe ba sai idan bayin sun yi mai. To wannan yasa wani in yi abin da ya na ɓanna, ko yana so ya tuba, in an ce mai to fa yanzu haƙƙin mutane ya za ka yi da shi, ai ba yadda za a yi tuban yi, dole sai an sauke haƙƙin mutane. To kuma wani bai san yadda zai ba, daga nan sai ce to tunda haka ne, to tuban ma ya fasa, bannan kawai bari a ɗora daga inda ake a ci gaba. Sai na ce wannan maganan galat, kuskure ne. Na farko ku gane cewa maganan cewa idan haƙƙi na Allah ne zai yafe, in na bayi ne ba zai yafe ba sai idan sun yafe, wannan maganan ba aya ba ne, ba hadisi ba ne. Kuma na san ta yaɗu tsakanin ɗaliban karatu. Ba aya ba ne, ba hadisi ba ne, ba aya ba ne, ba hadisi ba ne. Saboda in muka yi la'akari, na farko, idan mutum ba musulmi ba ne ko, to al'islamu ya jibbu ma qablahu dama. Haka ne, mutum ne ba musulmi ba ya kakkashe mutane lokacin da yana kafircinsa, sai ya shigo musulunci. Da ya kashe mutane sanda bai musulmi ya shigo musulunci, akwai haƙƙin wasu ko babu? Idan ya shigo, waɗanda ya kashe, in ya tuba Allah zai karɓa ko ba zai karɓa ba? Eh, in ka ce ba zai karɓa ba, to da sai mu ce to tuban su Khalid bin Walid bai ba, dan bannar da aka yi wa musulmi a Uhudu, wanda kaga ai suna daga cikin musulmai mafiya kima, wanda aka kashe lokaci ɗaya mutum 70 da wani abu, amma ya jagoranci kashe su kuma ya tuba, Allah ya karɓi tuba. Kuma wanda ya zo yana maganan haƙƙin waɗanda aka kashe, har ma shi yasa manzon Allah ya ce akwai mutane guda biyu da Allah zai musu dariya gobe alƙiyama, saboda ɗaya yana kan musulunci, ɗaya yana kan kafirci, an haɗa an buga. To sai gobe alƙiyama shi wanda ya mutum yanzu yana musulunci, kafiri ya kashe shi, ya bar kafirin akan kafircin shi. To bayan ya koma ga Allah, sai shi kafirin sai musulunta kuma. Sai an haɗu sai ya gan shi aljanna, kuma ya san wannan shi ya kashe shi, sai ya ce a kai ya aka yi haka? Sai ya ce kai ma ya aka yi haka? To shine manzon Allah ya ce daga nan wannan sai ya riƙe wannan, wannan sai ya riƙe wannan, sai Allah Subhanahu wata'ala ya dariya, dariya wacce ta dace da shi Subhanahu wata'ala. So wannan kenan. So in mutane suka yi abu, suka zo suna neman su tuba, a buɗe musu ƙofar tuba, kar a ce babu tuba. Wannan kuskure ne. Dalilai a Ƙur'ani da ke nuna haka suna nan da yanzu. Kisa na Ashabul Ukhdud, rijiya ce aka haƙa, aka kunna wuta, aka zo aka saka mutanen gari gaba ɗaya, saboda sun ƙi yadda da abin da shi mai mulkin yake kai. Da aka zo aka zuba su ciki, bayan an zuba su ciki, Allah Subhanahu wa ta'ala da ya tashi a suratul was-sama'i zatul buruj, sai da ya rantsuwa tukunna, wal yawmil maw'ud wa shahidin wa mashhud, har ya zo qutila ashabul ukhdud.
Daga ƙarshe Allah abin da ya ce cewa innal ladina fatanul mu'minina wal mu'minati, wanda suka azabtar da mu'mine maza da mata ta hanyar ƙona su, summa lam yatubu, sannan suka ƙi tuba. Shi yasa Imam Al-Hasan Al-Basri ya ce unzur ila karamillahi wa judihi, ka kalli karamcin Allah da kyautarsa ta yadda zaka kama waliyansa ka kashe, amma har yanzu yana kiran waɗanda suka yi waɗannan matsalar tsakaninsa da su ba su tuba ba ne. Sun lam ya tubu, sannan ba su tuba ba. To inda sun tuba fa shikenan. Kuma kaga wannan ba mujarradin kisa kaɗai ba, ƙonawa, a saƙa rami da wuta, a zo a jefa mutane a cikin wutar. So ina ganin tuba tana da sharaɗi ya kai guda 9, ba yanzu ba ne za mu bayanin su, sai idan wata munasaba ta faru. Ikhlasi, ka tuba dan Allah, yana daga ciki. Yin nadama akan abin da ya wuce, mutum ya yanke cewa ba zai koma ba, wannan da yana daga ciki. Shine ababen da muka fi karantawa guda uku ko cikin Ahalari. Mayar da wa mutane haƙƙinsu in akwai dama, in babu fa shikenan. Saboda al-Imam Ibn Kasir da ya zo ƙarƙashin wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fa jazaohu jahannam, dukkan mu nan yana cikin Riyadus Salihin, mun karanta a babin tuba hadisin mutumin da ije ya kashe mutum 99. Ba ya tambayi wani ba, an ce abid ne, mai bauta ne, ba karatu. Yace ya za a yi algafata malam? Yace to wallahi ba tuba. Yace to algata malam, tunda ba tuba bari in cike shi da kai kawai. Ba haka aka ce cike da shi. Da ya zo ya samu na malami na ƙarshe ya tambaye shi, ya ce mai akwai tuba? Ai ce masa i waye zai kange tsakanin Allah da bawa? Sai ce amma ina baka shawara, garin da kake ka batta ka je gari kaza, akwai nau'in mutane kaza, akwai kaza, akwai kaza. Ko ba haka aka yi ba? Yana kan hanya Allah subhanahu wata'ala ya ɗauke shi. To shine al-Imam Ibn Kasir ya ce idan Allah subhanahu wata'ala zai yi ma wata al'umma da ta zo kafin al'ummar Annabi Muhammad irin wannan, kun ga dai mutanen da ya kashe 100, ai akwai haƙƙin su, su da ba su yi komai ba aka kashe su ko? Sannan akwai haƙƙin Allah da ya ce kada ai aka yi me aka yi. Shin wannan mutumin da ya tuba ba tare da la'akari da hukukin wancan ba, eh ya yafe? Allah ya yafe ko bai yafe ba? Faɗa cewa wai akwai wani haƙƙi da Allah yake da ikon ya yafe, akwai wanda ba shi da ikon ya yi mai. To har yanzu kenan da wanda aka kashe din da wanda ya kisan duk ba kayansa ba ne kenan. Ma dama da wanda ya kisan da wanda aka kashe kayan Allah subhanahu wata'ala ne. Ai ba wai shi ya ce da kai da kaya ba duk mallaka wuya ba ne. In aka je lahira shi yana da falalar kai da aka yi wa laifi ya biya ka, wanda aka yi mai laifin wanda ya laifin ya yafe mai, me zai faru? So ina ganin daga cikin abin da ya kamata yan uwa su yanzu masu karantarwa akwai abubuwa guda biyu. Ƙoƙarin janyo hankalin mutane yanayin da muke ciki, yin addu'a na farko ga ƙasar, sannan yin addu'a a koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan wanda muke ganin sun faɗa cikin aikin ɓanna, to cikin abin da za a yi mu buɗe musu ƙofar tuba, cewa har yanzu lokaci bai ƙure ba, wanda ya samu kansa cikin wannan yanayin ya dawo ya ainihin wato gyara, Allah subhanahu wa ta'ala zai karɓi wa'annan abubuwan. So da mu wanda muke karantarwa da wanda ake karantarwa jama'ar gari, in aka dawo zuwa ga Allah aka ci gaba da yin addu'a, yanzu wa'annan wanda suka faɗa cikin harkar ɓannan nan ta bandit, idan Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu aka buɗe ƙofar tuba da sulhu kuma suka yadda za su tuba, da zaran Allah ya shirye su, to wannan yanayin da ake ciki za a samu sauƙi. Na daga cikin yanayin da ake ciki ko a san akwai matsalar abinci. Me yasa matsalar abinci ta ƙazanta a wasu gurare? Ai saboda matsalar tsaro da aka samu, noman da ya kamata mutane su yi ba sa iyawa, ba sa yi. Ya taimaka wa matsalar abinci ya zamanto ta yi me ta ta'azzara. Kuma ba wani tsari aka samar ba ko Allah subhanahu wata'ala ya shirye su a wa'annan yankunan su bar mutane su je su yi noman a zauna lafiya, wallahi yana da wahala ƙwarar gasken gaske. So shi yasa zan rufe saƙona da abu guda.